والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما صاحب العصر والزمان أرواحنا جميعا له فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A daidai wannan lokaci muna taya juna murna baki ɗaya na samun kawukanmu a cikin kwanaki na wiladan ɗaya daga cikin a'immatul masumina guda 12 alaihi salam, wanda shine kuma imami na biyu, shine Imam Hassan al-Mujtaba ibn Ali ibn Abi Talib. Allah ta'ala ya ninninka wato kenan tsiransa da falalolinsa da darajojinsa a kansa da iyayensa da kakanninsa baki ɗaya, wanda haihuwansa ya kasance a lokaci a irin wannan ko rana irin wannan, ma'ana kenan 15 ga watan Ramadan, hijira na cikin kamar shekara ta biyu, wanda kuma bayansa kaɗan kamar da watanni 11 aka sami ɗan uwansa shine Imam Hassan alayhi salam, Imam Hussein alayhi salam, wanda yake shine shi kuma imami na uku. Yayin da aka haifi shi Imam Hassan a watan Ramadan, to shi Imam Husaini an haife shi ne a watan Shaban na shekara da ta zagayo. Saboda haka kamar watanni 11 ne tsakaninsu, ba tagwaye ba ne kamar yadda Bahaushe yake fassarawa cewa duk inda ka ji Hassan da Husaini to rana ɗaya aka haife su. Na'am, tsakaninsu ba nisa, ana magana abin da bai kai shekara ɗaya ba ne ba, amma shi Imam Hassan shi ne babba, Imam Husaini kuma shi ne wato kenan ƙaninsa ko ɗan uwansa. To adatan mun saba a lokaci irin wannan muka tunatar da kawukanmu ne game da abin da ya shafi tarihi na shi wannan bawan Allah Imam Hassan da kuma waɗanda suke da alaƙa da shi, alal misali iyayensa, ‘yan uwansa da makamantansu. To amma majal ne mai faɗin gaske. Wilada na kowane ɗaya daga cikin a'immatul masumina alaihimus salam dama ce ga muminai wurin tunatar da kawukansu na abin da ya shafi wannan babban gida da mazowa gidan da kuma tanadin da shi Allah ta'ala ya yi masu mazowa gidan, ina nufin ahlu baitin nubuwa alaihimus salam, wanda kuma kamar abin da muke fuskanta daga ko fahimta daga al'ummarmu shine kenan sun ɗan gaza ko sun gajiya wurin fahimtar hikimomi da asrar har ma da haka'ik, abin da zaka kira shi realities na samar da wannan gida ɗin da kuma su mazuwa gida ɗin da kuma matsayinsu a wurin al'umma ɗin, wanda wannan yasa zaka ga ake ta cin gajiyan tunaninsu ko ake ta ribace tunaninsu. Za ka ga mutum ya zo yana magana ma ko yana magana da mutane akan addini, akan kadiya na addini, amma Kwata-kwata ba za ka ji ya shigo da batun iyalan gidan annabi ba, ahlul baitun nubuwa. Sam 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 ba za ka ji, in fact ma ba a ɗaukan su a matsayin wani ɓangare ne na tushe ko tussa na wannan addini. Akwai cikin ulum na wannan addini akwai abin da ake kira usuluddin, wanda yake kenan idan aka ce usuluddin to ana nufin abin da addini ya ginu a kai. Saboda haka ahkam su ana kiransu furu'uddin, wato rassa na addini. Usul shine wato kenan shimfiɗa wanda yake dole kowane musulmi ya zama da kenan ya yarda da wannan shimfiɗa ɗin. Araban shi abin da ya shafi furu, to wannan ana iya samun saɓani. Misali, daga mahanga na imamiyya akwai abubuwa guda biyar wanda su suka haɗu suka ba da abin da ake kira usuluddin. Akwai abin da ake kira tauhidi, wanda yake nufin kaɗaita Allah madaukakin sarki a cikin dukan abin da ya zama na kenan ya shafe shi. Akwai abin da ya shafi adala na shi Allah madaukakin sarki. Da tauhidi da adala suna tare saboda suna wato kenan ɗamfare ne da shi Allah ta'ala. Sa'annan akwai abin da ake kira annubuwa, shine kenan annabtaka. Akwai bayan annubuwa akwai abin da ake kira imama, shine kenan imamantaka ko halifanci bayan manzon rahama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, ko kuma bayan annabawa. In ya zama da yanzu silsila na annabawa ya kawo ƙarshe, wanda of course ya kawo ƙarshe da samun manzon rahama Muhammadu Rasulullah. To yanzu mutane za su zauna ne haka wawai, babu mai shiryatar da su, babu wanda za su je gare shi wurin neman wato kenan sahihin fassara na zancen Allah ta'ala da zancen manzon rahama Muhammadu Rasulullah, ko kuwa akwai? To daga mahanga na imamiyya akwai. Ba zai yi ya zamana kenan Allah ta'ala ya ce wali kulli qaumin had, sa'annan ya zamana yanzu ga al'umma bayan manzon rahama ta rasa wannan hadin din ba, ta rasa wato wannan mai shiryatarwan ba. Saboda haka imami yana maye gurbin annabi ne, yana maye gurbin manzo ne, ko kuma imamanci na maye gurbin annubuwa ne. Kamar yadda tauhidi da adala suke tare, to haka kuma annubuwa da imama su ma suke tare. Can na abin nan sun shafi Allah ta'ala, na sun shafi manzon rahama. Ana cewa ma al'imamatu istimrarun lin nubuwa, wato kenan shi imamanci kamar ci gaban annabtaka ne. Illa iyaka yanzu ba za ka kira mutum ka ce masa wani annabin Allah ba ne, amma hatta a isma sun yi musharaka da annabawa Allah ta'ala. Annabawa, yanda annabawa Allah ta'ala suke masumai, to su ma imamai haka suke masumai. To sa'an nan sai abu na ƙarshe shine abin da ake kira ma'ad. In aka ce ma'ad ana nufin makoma kenan, shine kenan abin da ya shafi lahira. Yanzu da zarar mutum ya bar wannan rayuwa ta wannan duniya, to kuma yanzu dukkan lamuransa to sun shafi kuma wato kenan wancan gida, wancan masauki, wancan duniya, ita ce duniya ta lahira. Saboda haka tun daga wato kenan mutuwarsa zuwa sa shi a kabari, zamansa a kabari, tashinsa ranar tashin kiyama, taruwa a mahshar, hisabi, makoma da shauransu, to duk sun shafi ma'ad. To wayannan tussa guda biyar ana kiransu usuluddin. Ana iya dunkule su wuri guda su zama uku: tauhidi da adala abu guda, annubuwa da imama abu guda, sa'an nan sai ma'ad. Amma a rarrabe suke. To amma sai ya zamana kenan an raba mutane da wannan abin da yake kenan tushe ne na addini. Saboda haka sai ga mutum ya zo yana magana game da Allah ta'ala, amma yana iya jingina zalunci zuwa ga Allah ta'ala. Wannan ya jahilci abin da ake kira adala. Ko kuma ka ga mutum yana magana game da manzon rahama, Amma ya ce manzo bai bar wani a bayansa wanda zai zamo kenan mai shiryatar da mutane bayan ba shi ba. To wannan sai muke ganin kamar shi ne babbar kalubalen da ke gaban al'umma yanzu, na su yi ƙoƙarin su sani domin tsiransu duniya da lahira. Allah ta'ala tuntuni cikin hikimarsa ya yi wannan tanadi lokacin da ya shirya halittar manzon rahama Muhammadu Rasulullah, to ya gwama halittansa da halittan imami na farko wanda zai gaje shi, ko halifa na farko wanda zai gaje shi bayan bashi, wanda ke kenan ruwayoyi sun zo da daman gaske. Daga cikin wayannan ruwayoyi akwai ruwayan da Allah ta'ala ruwa da manzo ke cewa ni da Ali an halice mu ne daga haske kwara ɗaya. Wannan haske ya zauna a ƙarƙashin al'arshi tsawon shekaru 40,000 yana bauta wa Allah ta'ala kafin a halicci Adam alaihi salam. Da aka halicci Adam alaihi salam, bayan shekaru 40,000 da halittar wannan haske wanda ya ƙunshi manzon rahama Muhammadu Rasulullah da Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu, to sai zamana kenan aka ɗauki wannan haske aka sanya shi a cikin tsatson Adam alaihi salam. Daga tsatson Adam alaihi salam haka wannan haske ya zauna tare da su har lokacin da Allah ta'ala ya tashi wato kenan karɓar rayukansu, ma'ana kenan zai karɓi ran Adam alaihi salam, sai zama kenan ya saka wannan haske a tsatson ɗansa na ƙarshe wanda ake ce masa Shitu, Shith, ana cewa ɗan autansa ne. To ya saka masa wannan haske wanda ya zamo kamar shi ne wato kenan wasiyinsa ko halifarsa. To haka wannan haske ya ta intikali daga wannan tsatso mai tsarki zuwa wannan mahaifa tsarkakakka har ya zuwa lokacin da wannan haske ya zo kan Sayyidi Abdul Muttalib. Manzo yake cewa da wannan haske ya zo kan Sayyidi Abdul Muttalib, sai aka raba wannan haske gida biyu. Aka ɗauki rabi aka sa a tsatson ɗan Sayyidi Abdul Muttalib, shine Sayyidi Abdullahi mahaifi ga manzo rahama Muhammadu Rasulullah. Rabin wannan haske aka ɗauka aka sa a tsatson ɗaya ɗan Sayyidi Abdul Muttalib, shine Sayyidi Abu Talib, mahaifi ga Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Manzo yake cewa hasken da ya shiga Sayyidi Abdullahi sai ya samar da ni annabin Allah da annabtaka, wancan da ya shiga tsatson Abu Talib ya samar da Ali da imamantaka.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
To wannan ne manzo ya kira shi da bishiya da in kaje yana cewa ni da Ali daga bishiya ɗaya muke, kamar yadda wannan mai wannan littafi Husain al-Yazidi, Murtaza Husain al-Yazidi a cikin Fadailul Hamsan sa ya kawo babu mai magana akan annan nabiyya wa ali alaihi masalamin shajara wahida. Yake cewa ya zo a cikin Mustadrak na Sahihaini, ruya bi sanadihi an Jabir bin Abdullah qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqulu li Ali alaihi salam. Shi wanda ya ruwaito wannan hadisi shine kenan Jabir bin Abdullah al-Ansari, yake cewa ya ji manzo mai tsira da aminta Allah su tabbata gare shi yana gaya ma Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu, yake ce masa ya Ali, manzo yake ce masa ya Ali, ya kai Ali, annasu min shajarin shata, ya ce mutane daga bishiyoyi daban-daban suke, wa ana wa anta min shajaratin wahida, yayin da ni da kai daga bishiya ɗaya muke. Shine wancan hasken da aka ambata cikin hadisin da aka karanta. Kuma kara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan manzo mai tsira da aminci ya karanta hadhihi aya, wannan aya da take cewa wajannatin min anabin wa zar'in wa nakhilin salwanin wa ghairi sinwanin tuska bima'in wahidin. Wato kenan sai ya gaskata wannan magana na cewa shi da Ali suna daga wato kenan shajara ne kwara ɗaya. Hakim yana cewa hadha hadisun sahihul isnad, wannan hadisi hadisi ne wanda yake kenan wato kenan yake da isnadi wato kenan sahihi. Mai littafi yana cewa aqulu wa dhikruhu ko wa zakarahu as-Suyudi fi Durrul Mansur, yake cewa Suyudi a cikin tafsirinsa na Durrul Mansur ya kawo wannan hadisi fi zaili tafsiri qawli ta'ala, a ƙarshen tafsirin ayan nan Wanda ta zo cikin suratul Ra'd, inda Allah ta'ala ke cewa wa fil ardi qit'un mutajawiratun wa jannatin min anabin wa zar'in wa nakhilin sinwanun wa ghairi sinwan. Yake cewa kenan Allah madaukakin sarki wato kenan ya kawo wannan aya wanda kuma a ciki yake gwama ko yake kwatanta yanda dangantaka Amirul Mu'minina da manzon rahama take. Har wa yau ya zo daga cikin wannan littafin Mustadrak, ruwiya bisa sanadihi an Maula Abdurrahman bin Auf, daga Maula Abdurrahman bin Auf kada yake cewa khudhu anni qabla an tashabal ahadith. Shi Maula Abdurrahman bin Auf yana cewa ku saurari wannan hadisi daga wurina kafin hadisai su zo su cakuɗe da wasu zantuttuka su zama wani abu daban. An tashabal ahadith bil abatil, kafin hadisai su zo su cakuɗe da wasu zantuttuka na banza. Yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzon rahama tsira da aminta Allah su tabbata gare shi da ilan gidansa yana cewa ana ash-shajara wa Fatima far'uha wa Ali likahuha wal Hasan wal Husain thamaratuha wa shi'atuna warakuha wa asalu shajara fi jannatin adnin wa sa'ir dhalika fi sa'iril janna.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Cikin wannan hadisi manzo rama yake cewa ana shajara, ya ce ni shajara ce, wato kenan wata itaciya ce, wa Fatima far'uha, sayyida Fatima reshe ne na wannan itaciya, yayin da wa Ali likahuha, Ali shine kilili na wannan reshe. Akwai abin da in ana son dabino yayi wato kenan 'ya'ya, to akan ɗauko huren namijin dabino sai a za a barbaɗa kan huren macen dabino, to sai kaga 'ya'ya ya samu. Yake to Ali shine wannan wanda aka hada da Sayyida Fatima suka haifar da me? Yace Al-Hasan wal Husayn. Yace Al-Hasan wal Husayn thamaratuha, saboda haka Hasan da Husaini sai suka zamo kenan 'ya'ya na wannan itaciya. Sai kuma ya ce washi atuna warakuwa, yayin da shi'ar mu baki ɗaya to ganyayyaki ne na wannan itaciya. Kaga duk cikanmu a nan mu menene? Ganye na itaciyan da manzo shine asalinta, Ali da Sayyida su da kenan abin na rassanta, sa'an nan Hassan da Husaini su ne thamarat na wannan itaciya. Saboda haka mu ko mu ne ganyayyaki na wannan itaciya. Muhallu shahid shine wai a nuna maka matsayi na Ali ko dangantaka da ke tsakanin Ali da manzon rahama Muhammad Rasulullah. To shi Ali bin Abi Talib wanda ake ta ambatonsa nan, wanda ake ta gwama su haka da manzon rahama Muhammad Rasulullah, shine mahaifi ma shi wannan Imam Hassan wanda muka biyo domin sa, shine mahaifi ga wato kenan dan uwan Hassan, shine Imam Husaini. To su wayannan mutane ɗai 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 tun daga kan shi Hassan har zuwa kenan kan shi imami na ƙarshe, to mutane ne wanda Allah madaukakin sarki ya yi magana a kansu a matsayin cewa kenan bayansa to za a yi wasu mutane ɗai-ɗai-ɗai har guda 12 wanda yake kenan su ne za su zamo masu shiryatar da mutane, su ne waɗanda mutane za su koma zuwa gare su. Wannan shi ma bisa ruwayoyi daban-daban daga cikin kuma littattafan da mutane suka imani da su. Ana misali game da wannan babi wanda yake cewa babun fi kaulin nabi yakunu ba'di 12 halifa. Babi ne wanda ya zo a cikin wannan littafi na Fadailul Hamsa cewa manzo ya ce bayansa to za a sami khalifofi ɗai-ɗai-ɗai har guda 12. To yake cewa an sami hadisi daga Sahihul Bukhari fi Kitabil Ahkam. In ka dubi Sahihul Bukhari cikin Kitabul Ahkam, an ruwaito ruwaya bi sanadihi an Jabir bin Samura qala, Jabir bin Samura yana cewa sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul. Shi Jabir bin Samura sahabi ne, yake cewa na ji manzo rama yana cewa yakunu 12 amira, Yake cewa Annabi yana cewa akwai shugabanni ɗai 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 wanda yake kenan za a same su bayana. Faƙala kalimatun lam asma'uha. Sai Jabir bin Samura yake cewa sai manzo ya faɗi wata kalma wanda ban iya kiyaye ta ba. Faƙala abi, sai mahaifina shi Samura kenan yake cewa annahu qala kulluhum min Quraish. Wato kenan duk cikansu wayannan mutum ɗaya ɗaya har 12 ɗin nan to za su kasance daga Quraish ne. Kaga wannan yana tabbatar da wato kenan kasantuwan ko samun ko wanzon wasu shugabanni mutum ɗaya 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 har guda 12 bayan manzon rahama Muhammad Rasulullah. Mai littafi yake cewa aqul wa rawahu Ahmad bin Hanbal aidan fi musnadihi. Ahmad bin Hanbal ya ruwaito wannan hadisi a cikin Musnad nasa. Sa'an an samu har wa yau hadisi daga Muslim fi Kitabil Imara, wancan na Buhari cikin Kitabul Ahkam, wannan Sahih Muslim shi kuma fi Kitabul Imara. Yana cewa ya zo a cikin babi da ke cewa annasu tabi'ul Quraish ko tabi'ul Quraish ko tabi'ul Quraish, cewa mutane za su zamo suna wato kenan bibiyan Qurayshawa, ma'ana Qurayshawa za su zama su suke jagorantar al'umma. Kuma Qurayshawa anan in aka abin da takaita ko aka sake wato kenan maza da bayaninsa, ana nufin wato kenan Banu Hashim. To yake cewa ruwaya bi sanadaina an Jabir bin Samura kala, har yau dai hadisi daga Jabir bin Samura kamar yadda ya zo daga Sahih Buhari. Yake cewa Jabir yake cewa dakhaltu ma abi ala nabi sallallahu alaihi wa alihi, na shiga ni da mahaifi na wurin manzon rahama, Allah ta'ala ya wato kenan ƙara aminci a gare shi da iyalan gidansa. Fasamituhu yaqul, sai na ji shi yana cewa inna hadha al-amra la yankadi hatta yamdi fihim 12 halifa. Manzo yake cewa wannan addini ko wannan al'umma ba za ta kawo ƙarshe ba, ko wannan rayuwa ba za ta kawo ƙarshe ba, duk ya shiga cikin ma'anar inna hadha al-amra, wato wannan al'amari ba zai kawo ƙarshe ba hatta yamdi fihim 12 halifa, har sai an sami shugabanni ɗai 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 har 12 wato kenan a cikin wannan al'umma. To sai yake cewa thumma takallama bi kalamin khafiyyin alayya. Shi Jabir bin Samura yake cewa sai manzo yayi magana da wata kalma wanda ta buya gare ni ban ji ta ba. Kala, sai mai ruwa yake cewa wa qultu labi, shi abin sai yake cewa sai nace ma mahaifina ma kala, me annabi ya faɗa cikin wannan kalma da ban ji ta ba? Fa kala, sai ya ce kulluhum min Quraish. Wato kenan ya sake nanatawa cewa kenan duk cikansu wato kenan na cikin Qurayshawa ne, ma'ana wayannan mutane 12. To ire-iren wayannan hadisai ba su da iyaka wanda yake kenan Allah ta abin nan manzon rahama yana ta magana akan wato kenan wayannan mutane waɗanda zuriya ne daga gidansa, su kuma za su jagoranci mutane. To bil asaf, kamar yadda nake cewa, sai zama na yau an ɓoye wannan al'amari, an ɓoye wannan ilimi, ko an ɓoye wannan janibi na addini ma al'umma baki ɗaya. Da ma an tsaya kan an ɓoye musu ne da sauƙi, amma maimakon haka sai ma aka riƙa saka su a cikin, ko aka riƙa sanya musu kiyayya da gaba ga wayannan mutane ɗin. Yau kana zuwa kana magana iyalan gidan annabi, to abin da za a ce maka shine kun ji shi ko shi'a kenan. Shi kenan. Kuma aka ce shi ana nufin yanzu waɗanda ba ma musulmi ba ne ba, waɗanda wato kenan abin da suke ba addini ba ne, alhali kuma nan addini yake, nan tushen addini yake, nan tsira duniya da lahira yake. To sai muka ga ya zama wajibi yayin taruka irin wannan ya zama na kenan mun wato kenan karkatar da hankulan al'umma zuwa ga wannan janibi din, cewa wayannan mutane ɗauko tun daga Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu zuwa ɗansa Imam Hassan, zuwa ɗansa Imamul Husaini, zuwa ‘ya'yan Imamul Husaini kamar Aliyu Zainul Abidin da ɗansa Muhammadul Bakir da ɗansa Jafaru Sadiq da ɗansa Musa Al-Kazim da ɗansa Aliyu Rida da ɗansa Muhammadul Jawad da ɗansa Aliyu Hadi da ɗansa wato kenan Hassanul Askari da ɗansa Al-Hujja. Duk cikansu Ba wai kawai ‘ya'ya da jikoki suke wa manzon rahama ba, ƙuduwa ne a shiryatarwa duniya da lahira.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Idan mutum ya bi su, ya yi riko da su, ya bi su, ya tsira duniya da lahira. Idan ya ki bin su, ya halaka duniya da lahira. Su ne hadisi na Asakalaini ya zo game da su cewa na bar muku nauyaya guda biyu, littafin Allah da itirati ahlu baiti. Su ne wanda hadisin da ake ce ma safinatun naja ya zo game da su, cewa kenan misali iyalan gidana a wurinku kamar misalin jirgin Annabi Nuhu ne a wurin al'ummansa. Wanda ya shiga cikin wannan jirgi ya tsira, wanda ya saba ma wannan jirgi, ya shiga cikin wannan jirgi, ya halaka. Ga sunan hadisai daban-daban wanda suke nuni da cewa riko da wayannan mutane shine shiriya, shine tsira, shine kuɓuta, shine yanci duniya da lahira. Rashin riko da wannan gida ko da wato kenan wayannan mutane waɗanda suke kuduwa, Allah ta'ala ya sa su zama kuduwa, to shine halaka duniya, shine halaka lahira. Abinda al'umma na take fuskanta a yau to mazahiri ne ko kuma misdaki ne na abinda muke ambatawa yanzu. Da al'umma ta yi watsi da wannan wasici da manzo ya wato kenan gaya ma wannan al'umma ta fuskoki daban-daban, a ranaku daban-daban, a lokuta daban-daban, sai zama da yau al'umma nan ta shiga cikin faganniya, ta shiga cikin faganniya ƙwarai da gaske. Hatta a shi addinin sai ka ga wani abu ne zai zo, wani hukunci ne wanda yake zai zo, wanda idan ba an koma zuwa ga fasara wayannan mutane ba, ba yanda za a sama masa haddi. Wata sai ga hukunci ne mai saukin gaske, amma mutane sun wato kenan sun halaka cikinsa. Ala misali, akwai magana akan abin da ya shafi abadul ajalaini yayin idda. Wannan wanda wani hukunci ne wanda yake in ba ka je fikin imamiyya ba, ba za ka same shi ba. Cewa idan yanzu mutum misali ya mutu ya bar matansa tana da ciki, to yanzu idan ya barta tana da ciki na wata 7, ana sauran wata 2 ta haihu kenan. To yanzu idan wata 2 ya haihu, abu na wata 2 ya cika ta haihu, ta gama idda ko bata gama idda ba? Sai da yawa daga cikin fikihun ama suka ce ta gama idda, saboda wa ulatul a'mali ajluhunna an yazana hamlahunna, dogaro da wannan nasi cewa su mata masu ciki a idan su shine suka haifi abin da ke cikin cikin su. To kuma ta haifi abin da ke cikin cikinta, to ya za ka yi kuma da iddan mijinta da ya mutu? To wa inda kuma suka tafi, ko kuma yayin da ya zamana shi iddan wafati, ko da mijinta ya rasu sai ya zamana ya barta tana da cikin wata 3, yanzu tana da sauran watanni 6 ta haihu, alhali iddan wafati kuma watanni 4 ne misali da kwana 10. To shikenan yanzu tana yin wata 4 da kwana 10, ai ta gama ta kaba. To shikenan yanzu ta samu ta yi aure tun da ta gama idan ta gaba. Sashen abin nan fiqh suka taba kanta, idan ta gaba ne. Sai su kawo ayan da ke cewa waɗannan da mazajensu suke mutuwa suke barin su za su saurara har zuwa watanni 4 da kwana 10. To shikenan a fikin imamiya ne suke cewa a'a, a irin wannan yanayi wanda idda biyu ya haɗu wuri guda, to ana kiyaye abin da ya zamo abadul ajalaini ne, wato iddan da ya fi kowanne tsayi. Yanzu ɗaya iddan zai shiga cikin ɗaya iddan, idda gajere zai shiga cikin idda mai tsawo. Idan aka yi haka shine yanzu an yi dukkan iddojin guda biyu. Misali ita wannan wanda ta haihu bayan mutuwar mijinta da wata 2, to yanzu ta gama iddan ciki, yanzu shaura iddan wafati. Saboda haka sai ta saurara nan da wata 2 da kwana 10, sai ya zama na kenan yanzu ta gama iddan ciki ta kuma gama iddan wafati.
Haka kuma ita wanda ta gama iddan wafati kafin ta haihu, to yanzu ta gama iddan wafati, sai ta jira kuma haihuwanta. Idan ta haihu, to yanzu ta gama iddan wafati da iddan ciki. To wannan misali ne kwara ɗaya na kawo. Akwai ahkam da daman gaske wanda ɗan dama dama yanzu da ke ana ɗan tsinkayen karatu, ana shiga wurare, to za ka ji abu nan wanda hukunci na sosai ka san a imamiya yake. Ko da ka ji wani ya faɗa, to ya shiga cikin imamiya ne ya je ga wannan hukunci ya zo da shi. To amma saboda an ki a yarda da wannan matsayin su, an ɗauke su dai kawai a matsayin ƴaƴa ne da jikokin na annabi. Idan ka ji mutum na cewa, to wa zai ki iyalan gidan annabi, wa zai ki iyayen annabi, iyaka abin da ke faɗa kina. Amma za ka ce musu, to kuma su ne abin bi, su ne halifofi bayan annabi. To nan kuma sai ya ce, to yanzu sanin zamo shi'a kuma. Yanzu shi ma kana ƙoƙarin sa shi ya zamo shi'a. Matsayinsu ya wuce kawai ne 'ya'yan gidan annabi. Allah ta'ala cikin ganin damansa ya sanya su zama kuma su ne jagorori ma al'umman nan tun daga farko har ƙarshe. Shi ne wayannan fasara wayannan hadisai da abin nan da muka karanta, cewa duniyan nan ba za ta kawo ƙarshe ba, al'umman nan ba za ta kawo ƙarshe ba, addinin ba za ta kawo ƙarshe har sai an sami wato kenan shugabanni ɗai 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 har guda 12, wanda na farkon shi na Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, na kuma ƙarshen su shine Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To cikin wannan yanayi mai hadari muke, wanda yau idan da zaka tsaye da mutum akan hanya ka ce masa assalamu alaikum, ce maka alaikum salam, ce kamar fa kai musulmi ne, zai ce maka inda zaka ce to wane ne shugabanka, to ka ba shi asami ɗin da har ya mutu ba in ba ya ja bincike ba zai samu. Waye shugabanka? Wala ala idan ɗan Najeriya ne ya nemi sunan shugaban da yake kan kujera a Najeriya, ko farin hula ko soja, ko tsoho ko maji ƙarfi. Amma da ya san wannan ba shugaba ne na addini, ba shugaba ne wanda yake zai zama wato ya kuɓutar da shi gobe kiyama ba. Yawma nadu kullu unasin bi imamihi. Babu wanda ya san wannan amsa. Alhali kuma ana karanta musu a hadisai daban-daban cewa man mata wa lam ya'rif imama zamani mata mitatal jahiliya. Duk wanda ya kuskure ya mutu bai san shugaban zamaninsa ba ko jagoran zamaninsa ba, ya mutu mutuwa ta jahiliya. Ko kuma man mata wa laysa fi unkihi bai'a mata mitatal jahiliya. Wanda ya mutu babu bai'a wuyansa ya mutu mutuwar jahiliya. To a imamiya ne kawai zaka sami wannan amsa. Amsan shine kowane zamani akwai mai zamani. To wannan zamani da muke ciki mai zamani shine Sahibul Asr wa Zaman, kuma shine limami na 12 wanda muke jiransa, kuma yana nan tafe insha Allah ba da jimawa ba. Kuma dukkan abin da ya lalace a wannan duniya, wannan wato kenan jika na manzo zai zo ya gyara shi. Kuma dukkan inda zalunci ya kai da girma, wannan jika na manzo zai zo ya kauda shi. Dukkan nisan da adalci ya yi daga jama'a, wannan imami zai zo ya dawo da shi. To abin da ake nema daga wurin muminai shine su zo ya zama na kenan sun riƙa share fage ko sun fara share fage ma wannan limami na ƙarshe, wanda in ya zo sai ya zama na kenan ya yi aiki da su wurin tabbatar da adalci a doron ƙasa da kuma kawar da zalunci. To wannan na daga cikin mazmuni na wato kenan karanta tarihin wayannan a'imma tun daga na farkon su har zuwa na 12 su. Allah ta'ala ya ba mu ceton su duniya da lahira. Allah ta'ala ya kara tabbatar da dugadugan mu akan tafarkin su, ya sada mu da kakansu manzon rama Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Allah ta'ala ya nuna mana wato kenan zagayowar wannan maulidi na wato kenan Imam Hassan alaihi salam na shekara mai zuwa da masu shekaru da yawa masu zuwa insha Allah cikin koshin lafiya da wadata. Magana ta ƙarshe wanda da su mai gabatar ke ambatawa shine cewa banda wannan juma'a mai zuwa, muna sa ran juma'a ta gaba akwai wato kenan muzahara na duk duniya wanda aka saba yi, wanda ake masa lakabi da muzaharar Kudus, wanda kuma ana yi ne don nuna goyon baya ma al'ummar Falastinu da kuma wato kenan nuna goyon baya ga masallacin Kudus. To yakan aka yi masa tanadi sosai saboda akwai takardu da fastoci da bana wanda aka gugurza haka. To kuma da ke yakan zo cikin azumi ne, mukan ɗan yi wahala wurin saduwa da yan uwa da wato kenan samun abin da ya kamata a Yi wannan ɗawainiya da su. To wannan yasa muka yi nazari, insha Allah bayan an ka karɓi package na walima na an gama rabawa ko, to shikenan za a yi gagarumin gidauniya ne wanda yadda muka haɗu a nan ɗin nan, ko da 500-500 ne, balantana ma akwai masu 5,000, 10,000. To insha Allah ba sai mun bi halkoki da da'irori ba, insha Allah za a sami abin da ake buƙata. In kuma har ba a iya haɗawa ba, to ya zama lazim sai an koma zuwa ga harkoki da da'irori. Amma muna fatan insha Allah amma dai samu duk, saboda yau mun nan kawai ina gani ko yan uwa mata aka ba su, bayan Allah kuna ji na? Ai ba su, ai dukan su ba sa ko yan uwa mata aka ba su wannan gidauniya za su iya hada mana insha Allah. To insha Allah za mu yi da abun magana zuwa ga masu shirya taro a fara kaddamar da wannan gidauniya, mu ga kuma mu ga abin da za a samu insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.